Akwai wanda kwanan nan, ku yi haƙuri, ana gaya mana abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. Akwai wanda kwanan nan ta kira ni ta ce, malam, wallahi wallahi mijina mazinaci ne, kuma ya san na san iya zina. Na yi masa magana ya ce ke ma ki je ki yi. Shine ta kira ni, to yanzu malam ya za a yi? Na ce ai laifi ya yi, ke ma kya zo ki rama da laifi. Ba inda za ta yi, ubanta ya mutu, uwarta ta mutu. Ta ce wallahi malam in na fita ba inda zan je. Malam ka duba yadda maza suke ƙulla wa mata baƙin ciki. Malam ka ɗauka wannan ƙanwarka ce, ka ɗauka wannan yarka ce, ka ɗauka wannan mahaifiyarka ce take auren mutumin banza irin wannan mutumin. Ta ce malam ba shi da lokaci na malam. Sanannen abu ne mata, 'yan mata. Akwai wanda a cikin gidanta ta kama shi yana zinan, ba wai wani wuri ba. Ku yanzu kuna karanta wannan a littafi ne kuna ganin babban abu ne. Su ba su ɗauki zina komai ba. Ta ce daga fita zan je unguwa kafin na dawo. Kurin jikina ya bani sai na dawo gidan nan. Na tarar da mutumin nan da 'yar maƙociya, 'yar maƙota. Yarinya budurwa 'yar maƙota da ita yake lalata a gidansa. Ta ce kuma malam abun baƙin ciki a kan gadona. Neman mata, maza masu neman mata bila adadin, da masu neman matan abokanansu, da masu neman maƙota, da masu neman yara 'yan mata 'yan makarantu 'yan jami'o'i, da masu neman 'yan ƙanana 'yan, da masu neman kai.